Yi magana cikin satin nan ko sati ɗaya da ya wuce cewa ba a taɓa samun wanda ya ƙirga firaqun nar a cikin hadisin alfirqatun najiya ba. Abu mai wahala ne, abu mai wahala ne. Na yi karatu, na koma na ƙara saurara. Amma da suka turo mu wannan, sai da suka sa ni na koma na ce, to wai me na faɗa ne da ya haifar da iskali, me abu mai wahalan ganewa a ciki? Na saurara, na kasa gane abin da aka kasa fahimta ɗin. Wato, matsala ce galiban muna magana da wanda muna zaton suna da khalfiya a cikin karatu. Matsala ce ta hadisin alfirqatun najiya. Wasu daga cikin al'umma sun ɗauki wannan hadisin sun gina wata irin fahimta cewa firka ɗaya a cikin musulmai su ne masu tsira, sauran firar duk ‘yan wuta ne. Ina fatan mun fahimci wannan. Firka ɗaya su za su tsira, su ne ‘yan aljanna, sauran firar duk ‘yan wuta ne. Ina fata an gane wannan. Haka na faɗa a cikin karatun? To, sai na ce tun da aka yi duniya, tun da aka faɗi hadisin, ba a taɓa samun malamin da ya ƙirga ya ce ga firak ɗin ‘yan wuta ɗin ba, da kaza da kaza da kaza da kaza ‘yan wuta ne, wannan su ne ‘yan aljanna. Sai kuma na ƙara da cewa da masu faɗin wannan magana za su yi istirshadi da al'imam Abdulkahir Jurjani, ko? Wanda shi, afwan, Abdulkahir Baghdadi, wanda shi da ya tashi sai ya kalli cewa ba ana nufin da firak ɗin nan ‘yan wuta ba, ana nufin dai wanda suke kan daidai da wanda ba su kan daidai a cikin da'irar musulmai gaba ɗaya. Ina fatan mun gane. Saboda haka da ya tashi tasnifi, ya yi tasnifinsu a matsayinsu duka musulmai ne ahlul milla. Amma waɗannan su ne suke kan hanya, saboda matsalolin aƙida ne, dama dole akwai wanda suke kan shirya da wanda suke saɓanin haka. Ko? Amma ba ‘yan wuta da ‘yan aljanna ba. Ina fatan mun gane, sai ya ijtihadinsa a zamaninsa, ya kawo firak da dama, ya ce waɗannan su ne alfirakul ahwa, waɗanda suke ba a kan daidai ɗin ba, amma ba ‘yan wuta ba, ba a kan daidai ɗin ba. Waɗannan kuma su ne wanda suke kan shirya. Har wurin tabbatar da wannan na ba da misalin fahimtan hadisin waiha ammari, ko cewa da an fahimci cewa hadisin ba yana nufin ɗan wuta da ɗan aljanna ba ne, yana nufin wanda yake kan shirya da wanda yake kan saɓanin shirya ne. Ina fatan muna ganewa. Shi wannan cewa wannan suna kan shirya, wannan suna kan saɓanin shirya, ai malamai da yawa sun yi talifi akan wannan. Amma ba ɗan wuta da ɗan aljanna ba, cewa da wane da wane da wane su ‘yan wuta ne, wane kuma ɗan aljanna ne. Da na ce na yi tahaddi akan wannan ne tahaddi ko? To, menene implication ɗin wannan magana? Ko da shi maganar ta farko cewa waɗannan suna kan shari'a, waɗannan suna kan kuskure, ga wanda suke kan shari'a, Imam Abdul Kahir ina zato a sani na shine malamin da ya fara wannan aikin. Kuma na bada misali da shi, na ce inda za a istirshadi da hanyar da ya bi, da waɗanda suka faɗa cikin wancan rashin fahimtar ba za su faɗa cikin wannan rashin fahimtar ba. To, ya kalli firak ɗin musulmai a zamaninsa, ya yi aiki gwargwadon zamaninsa. Ko da yake ba wannan tafasil ɗin zan shiga ba, dan kila yanzu kowace firka ɗaya cikin wannan 73 ita ma ta kasu ya fi 73. Allahu alam, Allahu alam. To amma daga cikin kyawun aikin al-Imam Abdul Qahir shine in ka tattara duka waɗannan firak ɗin sai ka ga wanda bai face ‘yan wuta ba ne, wanda ba kan shirya suke ba, amma suna nan a cikin al'umman musulmi. In ka tara su duka sai ga ba wani adadi ba ne a gefen alfirka mai yawa ɗin wanda ya kira ta alfirqatun najiya. To amma ba maganar da zan yi ba kenan, maganar farkon da na yi shine maudu'i, cewa magana ne na tasnifin ‘yan wuta da ‘yan aljanna, cewa waɗannan ‘yan wuta ne, waɗannan ‘yan aljanna ne, wanda yanzu wasu fahimtar da suka yi wa hadisin kenan. Dan haka suke kafirta, dan duk maganan a cikin kafir, da an ce dan wuta kafiri kenan.
Suke kafirta wanda suka saba da shi a cikin fahimta. Wanda wannan kafirtawan kuma yake kaiwa zuwa ga halatta jininsa, zuwa ga yaƙansa. A irin fahimtansu, don su duk wanda ba addininsu ɗaya ba jininsa ya halatta. Ko? Duk wanda jininsa ya halatta, ya halatta su tashi su ɗauki makami su yaƙe shi. Wannan fahimtar ce ake ƙoƙarin ganar da muke ƙoƙarin ganar da kanmu tsananin haɗarin da ke cikinta, tunanin cewa su wane su ne akan shiriya, su ne ‘yan aljanna, koma bayan su kowa da kowa ɗan wuta ne, yana kan ɓata ɗan wuta ne. Ina fatan mun gane wannan. To nan ne matsalar da ake magana a kai, ba wai cewa akwai firak waɗanda suke daban duka cikin firqatul Islam su ba kan daidai suke ba da firkan da take kan daidai. Ai shi matsalan aƙida dama da wane ya ce da an sami saɓani, ai dole kai itikadin abin da kake kai shine kan daidai. Ina fatan mun fahimci wannan. To akwai ƙarin bayanai ma da yawa, amma dai a taƙaice wannan ita ce matsala. Matsala ce ta cewa waɗannan 'yan wuta ne, waɗannan 'yan aljanna ne. Babu wani malami wanda ya ce sauran firak ɗin musulmi duk 'yan wuta ne, wannan firkan su ne 'yan aljanna. Shine dalilin da yasa na bada misali da Abdul Qahir, bayansa da yawa sun yi aiki. Da yawa ban da shi, kuma duka yawancin aikin su akan mayayin wannan aikin a da yayin suka gina. Wallahu alam. Wato akwai wata thaqafa, babu isasshen lokaci da zan bayaninta. Thaqafar ita ce kowa yana kan ɓata kuma ɗan wuta ne, ban da ni, da wanda yake kan fahimta. Wannan thaqafan ta cutar da al'umman musulmi matuƙa. Kila kamar yadda nace ba a taɓa samun wata bid'a mummuna wanda ta cutar da musulmai kamar wannan bid'an ba. Ita ce bid'atu takfir. Akan ta muke magana fa. Bid'atu takfir, bid'an kafirta sauran musulmi. Da me ake cewa da tsirantar da kai, kai kadai kake kan shari'a, kowa batacce ne, kafiri ne, dan wuta ne, ko wanda yake fahimtanka. Kuma wannan bid'ar idan ba a yi mata, ba a yi matukkanta hanci ba, ba za ta gushe tana ƙara farraka al'umma ba, dan ba za a gushe daga cikin wanda suke ganin tsarkake kansu suna kai kowa da kowa wuta, ba za a gushe wasu na ƙara bulla a cikinsu su kansu suna tsarkake kansu suna kai ragowar nasu su ma wuta ba. Ina fatan mun fahimta, ba za a gushe ana wannan ba har abada, har sai mun zo mun gane menene adabul khilaf, yaya mas'aloli. Ko shi al-Imam Abdul Qahir din a cikin littafin shi bayan ya kawo firaqu millatil Islam, waɗanda waɗannan yashmaluhum ismul Islam, duka ɗan uwa ne cikin musulunci, wannan mizallar ta musulunci ta haɗa mu. Ya kuma kawo waɗanda su irin nasu ɓatan mai fitarwa ne daga musulunci. Ko mutumin da zai shakka akan a cikin ga sunan dai suna nan da yawa, mai shakka a cikin Alkur'ani misali, abu wanda dai aƙidu wanda suke baƙi, a masu aƙidan hululiyya, cewa zatin Allah ta shiga cikin wani ko makamancin wannan irin aƙidan Kirista kenan. Kaga duka waɗannan khurujun an millatil Islam ne. Da'awan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shi akwai wasu manzanni. Kaga akwai wanda suna amsa sunan musulunci suna da wannan da'awai. Duka waɗannan khurujun ne an milla, ba a maganin su. Amma ana maganin firar da aka sani wanda ake da saɓani a cikin furu'ul usul da su. To ba a kafirta su. Ba wani malami kuma wanda ya zo ya kalli firka guda ɗaya ya ce ita ce firka kaɗai da take kan musulunci, sauran firak masu intisabi zuwa ga musulunci duk ‘yan wuta ne, kafirai ne. Allah Ubangiji ya taimake mu. Magana tana da ɗan faɗi kuma tana da matuƙan muhimmanci. To amma ina ganin ɗan wannan ɗin ya isa. Zuwa gaba in na sami dama zan iya ƙila bayani akan wato a illar wannan da'awan da sunan firqa, da kuma magana ta ƙarshe wanda ita ma ina yau maimaita ta, wanda ita ma maganan shi ko maganan wuta din ba maganan shari'a a matsayin firak ba, maganan wuta da aljanna ba matsala ta ƙungiya ba ce.
Ina ganin shine cikan wannan jumla. Ba matsala ta ƙungiya ba ce, matsala ta kai kanka ne. Wannan kam na saba yin wannan maganan ƙwarai ko? Dama ita ce ci gaban wannan jumla. Kar kuma ka dan ka an ce wannan firkan ita ce take kan shari'a, shikenan duk wanda yake cikin ta shine tsirai, wanda bai cikin ta ya zama batacce dan wuta. A'a, matsala ce ta wato wane ne ya kabi Allah kai kanka. Sannan malaman duk da suka yi magana yawanci za a ga suna cewa Ahlus sunnati wal jama'a, Ahlus sunnati wal jama'a. Ya kamata ka ku bincika wane ne Ahlus sunnati wal jama'a a wajen malaman, suwa da wa da wa da wa su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Duk da kama a karatu ma na ɗan yi ishara zuwa ga maganan al-Imam Abdul Qahir ɗin, waɗanda yake ganin duka wannan sunan na Ahlus sunna wal jama'a ya shafe su, wallahu a'lam.